Assalamu alaikum warahmatullah. Politik na duniya. Captain Ibrahim Traore cikin manyan baki a ƙasar Rasha ya tayi cikin taro wanda ake yi na bikin shekara 80 da Rasha ta ci yaƙi na da take yi da Nazi tun lokacin suna kenan Soviet Union. Babban bako a ƙasar Rasha, har akwai sa wanda cewa ranar 10 ga watan Mai zai haɗu meeting tare da babban kan Vladimir Putin. Idan Captain Ibrahim Traore ya je ya zama da Putin, kamar General Tchiani ne, kamar Assimi Goita ne, IS ne duka. Musamman ma a yanzu da muke magana tsaro, muke gani 'yan ta'adda sun dame mu nan, muke magana cewa mu yi kuɗi namu. To Captain Ibrahim Traore, ina ga in aka ce mu zaɓa cikin shugabannin nan wane ne tawagan da zata ta yi ta zamna da Putin don ya kawo mana abubuwa da yawa, shine Captain Ibrahim Traore. Sannan kuma a Rasha akwai shugaban ƙasar China, akwai shugaban ƙasar Misra, daga Afirka su Zimbabwe, Congo da sauransu. Babban taro ne Rasha ta yi, Captain Ibrahim Traore a Rasha, babban magana. Allah ya sa amfani ne, Allah ya kuma dawo da shi ƙasar Burkina Faso lafiya. Ƙarin bayani da dalla-dalla na yarjejeniya wanda suka sa da hannu in bayan zama an ƙare na kai da kai tsakanin shi da shi da Vladimir Putin. Allah ya kama ma ƙasashen mu na IS, Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace.
Wannan shine bidiyo na uku da zan yi shi akan wa'annan masu ikirarin raba Hausa da Fulani, wa'annan 'yan iskan wanda mai gabaki ɗaya manya-manyan su ba 'yan Najeriya bane kuma ba 'yan Nijar bane, 'yan Sudan ne. Shi yasa nake so in yi kira ga manya-manyan malamanmu da muka ga suna yawan magana a kai, su rabu da su, babu abin da za su iya, su bar mu da su, saboda mun san su ba komai bane, shi yasa ba ma magana a kansu. Su da banza duk ɗaya ne, ihu ne, ba abin da za su iya yi, shi yasa ba ma magana a kansu. Amma yau tunda mun ga manya-manyan malamanmu da sarakunanmu sun fara magana a kansu, za mu fito mu tona duniya asiri yanda ma suke da yanda kuma ahalinsu yake da kuma yanda suke ƙaƙarin su ga sun raba. Duk da dai a social media ne, ba su da wani abin da za su iya ko a Najeriya, barantana kuma a sauran ƙasashen da suke, dan sauran ƙasashen da suke ma su yi ƙoƙari su zama su Hausawan sannan su dawo cikin gida Najeriya. Idan ka ji mutum yana magana akan Hausa da Fulani a Najeriya, to bai san wace ce Najeriya ba, kuma bai san yadda Najeriya take ba. Abu na farko zan yi magana a cikin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, ba masu magana akan babu 'yan ƙasar da suka fi magana akan a raba Hausa da Fulani irin Nijar da Sudan, sun fi kowa yawa akai. Abu na biyu zan yi magana, abu na uku kuma zan yi magana akan Nijar. Bai kamata ku Hausawan Nijar ku fito kuna ikirarin cewa dole ne a raba Hausa da Fulani, bai kamata ba. Saboda ba ku da hujja ko kaɗan, ba ku da hujja ko kaɗan. Idan ma shi Bahaushen Najeriya ya faɗa, mafi akasari ma gaga ba Hausawa bane, dan Bahaushen asali wanda yake ɗan Hausa bai isa ya raba hanta da jini ba. Amma ku na Nijar zan yi magana a kanku. Yanzu dan girman Allah, tsakanin rikicin Hausa da Fulani akwai shi a Nijar? Akwai shi a Nijar? Eh, akwai shi a Nijar. Kun taba ganin wata ƙungiya ta Fulani a Nijar wadda ta fito tana kidnapping ɗin ta Hausawa, tana tada garuruwan Hausawa, tana tada garuruwan Hausawa, ko kuma tana kidnapping ko na 'yan ta'adda? Kun gansu a Nijar? Wannan tambaya ce kawai. Idan ba ku gansu a Nijar ba, wasu ƙabilu ne suka fi riƙe bindigogi a Nijar gabaki ɗaya, waɗanda suke so su zama matsala a Nijar kuma ba su zama matsalan ba, kuma ana daƙile su? Shine idan ka cire Tubawa ka zo ka sa buzaye ko sun fi kowa riƙe bindiga ko, to ko su ba su fi ƙarfin bindiga, ba su fi ƙarfin gwamnati a Nijar ba. Ko su har yanzu ba su gagari gwamnati ba, kuma ba su ma kai matsayin da za su yi abin da Fulani, ba su ma kai matsayin abin da Fulani suke yi a Najeriya ba. Shi yasa a kullum idan muka tashi muke gaya muku cewa kuna ɓata bakin ku ne. Da kun san meye mulki, meye gwamnati, ba za ku zo ku dinga cewa Fulani suna kashe mu kaza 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 ba, da kun sani ne. Kuma ni abin da yake ba mamaki, mu 'yan Najeriya idan wasu daga cikin mu sun faɗa, kai ɗan Nijar abin kunya ne ka faɗa. Tunda yau duk ɗan Nijar ɗin arziki wanda ya san menene tsaro, ya san menene mulki, ya san me ake nufi da ta'addanci, ya san da cewa gwamnatinku ta Najeriya ita take kashe ku. Babu wasu 'yan ta'adda da suka gagar gwamnati, babu wasu Fulani da suke zuwa su tayar da garuruwa, su kashe mutane, su kashe kowa da kowa, gwamnati tana kallon su. Babu su, babu su. To gwamnatin ku ne. Me yasa babu a Nijar ɗin? Me yasa babu a Nijar ɗin? Eh, ai kai Bahaushen Nijar ma bai kamata ka yi magana ba ai. Ai kai ya kamata ma in ma ihu za ka yi, ka yi ihu akan gwamnati, ka nuna jama'ar arewa su ce su gane cewa ba Fulani ne suke kashe su ba, ba kuma Boko Haram ne suke kashe su ba, ba kuma 'yan ta'adda ne suke kashe su ba.
Sai ka gane cewa gwamnatin Nijar ita ce take, a gwamnatin Najeriya ita ce take kashe ƴaƴanta, kuma ita ta ƙirƙiri wa'annan 'yan bindiga. In dai kai ɗan Nijar ne. In dai kai ɗan Nijar ne, saboda Nijar ba a kidnapping. A Nijar ba Fulanin da suka ware suka ɗauki bindiga, ko buzaye ko kuma tubawa, babu su. Saboda mai gwamnatin ta tsaya tsayin daka, shi yasa ma aka zo aka cakudu aka zama ɗaya. Amma wai abun kunya, sai na ga wasu daƙiƙan Hausawa daga Nijar har suna maganan cewa dole ne mu yaƙi Fulani, dole ne mu ɗauki bindiga, dole ne mu yi kaza. Ai wannan abu ne na jahili, irin jahilai irin na 'yan Najeriya wanda ba su san meye gwamnati ba. Amma ku da ake mulken ku a cikin garin ku, kuka san nan fa suka ɗauko suka shigo Nijar, ko taku 70 ba su yi ba aka kama su. Ta yadda ku san cewa gwamnatin ku ita ke kashewa. Amma ku 'yan Nijar ya kamata ku nuna mana cewa gwamnatin je take kashe mu. Bari in koma kan iyayen gidansu na Sudan. Hausawan Sudan masu ikirarin cewa aya an mana kutse, an yi kaza, an yi kaza. Kai Bahaushen Sudan kana ma da magana akan Hausa? Kai da ma ba Bahaushe ba ne? Da Allah 'yan Sudan ku yi haƙuri, zan yi magana wanda suke so su yi farraƙa ne. Sai ka ce ba musulmai ba ne ku? Sai ka ce ba Larabci ne ya aife ku ba? Ai buɗe bakin malam Bahaushe na Sudan ma za ka gane cewa ba Bahaushe ba ne. Ai wannan in ka zo ka ce za ka raba Hausa da Fulani, to kaman ka bar addinin Musulunci ne ai. Saboda shi ya riga ya haɗa. Yanzu zaman da kuke yi, su waye suke mulken ku? Ba Laraba ne suke mulken ku ba? Kuma me yasa irin wannan abun babu shi a Sudan? Me yasa babu? Ana ma maganar ku ko Hausawa a Sudan? Ba a ma maganar ku. Saboda mulki yanzu ne ma ake kuke ƙoƙarin ku ga kun tusa kanku kun zama wani abu a Sudan din. Yanzu ne. Da akwai ku? Kuma in rikicin kabilanci ne, ku dawo garin ku mana. A Damazin ba a yi ne? Ko kuma ba a taɓa yi ba ne? Eh, har na ga wannan ɗan iskan wannan mai kama da aladen, wai shi ba na magana akan Hausa. Da ita da wannan kaltin bijin da aka zo mai ƙoƙarin raba mutane da addinin Musulunci, sai ta ce a hokun. Asali ma idan kai da cewa ƙungiyar Hausa, to ka bar addinin Musulunci ne gabaki ɗaya, saboda duk wani tsari na Musulunci an riga an raba ka da shi. Sannan mu dawo kuma gida Najeriya. Mu Hausawa da Fulani mun tabbatar da cewa babu 'yan bindigar da suka fi ƙarfin gwamnati, kuma babu 'yan Boko Haram ɗin da suka fi ƙarfin gwamnati, kuma babu wata ƙungiya ta fi ƙarfin gwamnati. Gwamnati ita take kashe mu. Sannan ku kuma kuke so ku rura wuta, ku zo ku haɗu a zuwa ƙara haɗuwa a kashe juna kamar yadda ita gwamnatin ta tsara. To wallahi ƙarya kuke yi, ba za mu bar ku ba. Ba za mu bar ku ba. Me yasa 'yan Ghana ba su da irin wannan abun? Ghana babu Hausawa ne? Yanzu ɗan Ghana kana samun shi zai ce gwamnatin ku ce take kashe ku. Me yasa Mali babu Hausa ne? Ko Burkina Faso babu Hausa? Mu dawo Chadi, ai sai an tsallake Chadi sannan za a shiga Sudan ko? Me yasa Chadi babu Hausawa masu irin wannan maganganun? Kar ku raina mana hankali mana, ku ɗauke mu daƙiƙai mu san abin da muke yi ba. Kuna tunanin cewa ba mu san me wannan ɗin ku ba? To ku ɗauki bindiga ku kashe Fulanin in za ku iya. Ko su waɗanda suka ɗauki bindiga, gwamnati ta ɗauki nauyin ta, ai in ta ɗauki nauyin su a yau ta ga dama za ta gama da su. Ina laifin ku fito mu yaƙi gwamnatin gabaki ɗaya domin mu kafa gwamnatin, mu kafa tamu da za ta kare mu kamar yadda ta kare talakawan Nijar, yadda Nijar babu Hausa, babu Fulani, babu bare-bari, babu kowane irin yare. Kuma duka gwamnatin tana tsara su daidai da daida. Ku zo mutane masu tunani, masu hankali mana. Kawai wasu daƙiƙai mace za ta zo ta raba ku da addinin musuluncin ku, har ta dinga cewa wai a hokun gaisuwa ta maguzawa, ku koma asalin maguzar ku bayan sama da wajen shekara 300 mun bar wannan kadamin. Musulunci ya shige mu. Eh, Musulunci ya shige mu, mun riga mun cuɗe mun zama ɗaya. Wai a ce wai za a dawo tsarin maguzawa. To ina kuke da shi a Najeriya? Ina kuka karɓa? A ina kuke? Me kuke da shi? Su waye suka ɗauki nauyin ku? Maguzawan da muke ji suna Hausa, Hausan ma da basu iya ba, wanda kuke haɗa live da su. Dan Allah dan Annabi, Hausawa na Nijar, abun kunya ne ku dinga sa bakin ku akan ɓangaren Hausan Najeriya, akan rikicin Najeriya na Fulani suna kashewa. Abun kunya ne, saboda ku ayar da take ƙasar ku ma kaɗai ta ishe ku. Ta ishe ku gane cewa mu ma kanmu satom ne haɗa baki ake ana kashe mu. Barantana ku da kuke wannan. Barantana ku da ƙasar ku ma daban. Su kuma wa'annan na Sudan ɗin ku bari su gama zama ba Hausa, kuma su kafa Hausar a Sudan, sannan su zo shigo Najeriya. Babu wanda ya san Najeriya a cikin su, wanda ya san Najeriya ya san ya Najeriya take. Wallahi duk Bahaushen da ya san Najeriya ko Fulatanin da ya san Najeriya ba zai taɓa magana akan Hausa Fulani ba, ƙarya ne, saboda ya san abin da in shekara 1000 zai yi bai isa ga ƙarshen shi ba, bai isa ba kowa ya shi. Wallahi idan baka haɗa ta kaka ba, ka haɗa ta uba, ka haɗa ta uwa, ko kai waye ne, ko a jeji kake ko a ƙauye kake, dan an samu wasu jahilai an ba su bindiga. Me yasa a kullum idan muka fito muke nuna jama'a su koma idan su koma kan gwamnatin, a waye, a rabu da duk wannan ta'addancin da wannan kabilancin da wannan faɗan addinin duk a bashi. Gwamnatin an turo ta ne domin ta kashe ita, domin ta haɗa kuma domin ta kashe, ku zo kuma ku taya su.
To mu ya mu 'yan Najeriya in mun yi mu daman babu, saboda mun riga mun san junanmu. Amma bai kamata ɗan Nijar ko kuma wasu mahaukata 'yan Sudan su fi kowa zaƙewa akan wai magana Hausa ba. Kuma ni abin da yake ban mamaki, bai kamata malamanmu da shugabanninmu su dinga magana akan su ba, su bar mu da mu, mu mun san su. Duk inda suke mun yi rayuwa a gurin, mun san su waye su, ba abin da za su ɓoye mana su. Idan kana magana Hausa, kai ƙoƙari ka zama Bahaushe a ƙasar ka, kai ɗan Sudan, kai ƙoƙari ka zama. Ka yi ƙoƙari ka zama, ka yi rubutunka, ka yi karatunka, ka yi Hausar ka duk inda ka je. Mutum dubu nawa ne ba su iya Hausa a Sudan ɗin ba, sai Larabci. Kai kanka da Hausar taka in ka je wani gu sai Larabcin za ka yi. Ka zo kana wani magana Hausa? Nan aka zuwa da mazin aka dinga kashe ku kwanakin baya, mu muka dinga yi muku addu'a, muna turo muku addu'o'i, mun mance ne? Ku zo kuna wani maganar wai wallahi duk masu ƙoƙarin raba Hausa da Fulani nan wallahi ba 'yan Najeriya ba ne. Mujauratun su wallahi mujauratun su 'yan Sudan ne, sai kaɗan daga cikin 'yan Najeriya. Ko 'yan Chad babu, barantana Ghana, barantana Burkina Faso. To ku daina. Mu ba ɗan iskan da isa ya zo ya nan gaba ya haɗa mu da faɗan ƙabilanci ko na mu rabu da shi. Ku zargi gwamnatin ku. Ku zargi gwamnatin ku, ita take kashe ku. Mun yawo ba daƙiƙai ba ne mu ko ba jahilai ba ne mu, mun san abu da duniya take tafiya. Kuma ya kamata 'yan Nijar kuma ku san me kuke yi. Ya kamata ku ba mu shawara, ba wai ku da ku za a haɗu a dinga cewa wai Hausa zalla, Hausa zalla ba. Hausa zalla akwai 'yan ta'adda ne ko Fulani suna kashe mutane a Nijar? Babu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.